APC ta ƙasa ta ƙaryata batun jita-jitan da ake yi na kan cewa za a sauya mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Jam'iyyar APC ta ƙasa ta ƙaryata jita-jitan da ake cewa za a sauya Kashin Shettima kafin zaɓen 2027. Jam'iyyar ta musanta jita-jitan cewa Shugaba Bola Tinubu na shirin sauya mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shettima a zaɓe mai zuwa, duk da dai cewa akwai waɗansu hotuna da aka ga suna fitowa ba tare da Kashin Shettima ba. Jam'iyyar ta ce babu wata matsala tsakaninmu, ko in ce tsakaninsu, da maganar sauya Shettima ba ta da wani tushe. Daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa, Alhaji Bala Ibrahim, ya shaidawa jaridun Najeriya kan cewa su ne suke da ikon sauya shugaban ƙasa ko kuma akasin haka. Yana cewa wannan maganar yaudara ce kawai, ba ta da wani tushe. Wannan jita-jita ce kawai mara tushe, maganganu ne kawai na 'yan adawa. Ya ƙara da cewa ko da a ce akwai wani dalili da zai sa shugaban ƙasa ya sauya mataimaki, ba zai iya yin hakan ba shi kaɗai ba, dole sai ya shawarci jam'iyya da kuma masu ruwa da tsaki. Ya ƙara da cewa ko da akwai wani dalili zai sa shugaban ƙasa, to ba zai sauya Kashin Shettima a wannan yanayi ba. Ko da yake APC ba ta bayyana aniyar Tinubu na sake yin takara a karo na biyu ba, magoya bayan da wasu shugabannin jam'iyyu sun fara neman goyon baya don sake tsayawa takara a 2027. Wasu na ganin ya cancanci ya nemi wa'adi na biyu domin kammala ayyukan da ya fara. A halin yanzu wasu 'yan siyasa daga yankin Arewa ta Tsakiya sun kira da a ba wa yankinsu tikitin mataimakin shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa. Sun ce tun bayan dawowar mulkin demokuraɗiyya a 1999 yankin bai taɓa samun shugaba ko mataimakin shugaban ƙasa ba. Farfesa Hargubu Kitso, wanda ya wakilci tawagar ce daga cikin yankuna shida na ƙasar nan, Arewa ta Tsakiya da ta Kudu maso Gabas ne kaɗai masu taɓa samar da shugaban ƙasa ko mataimakinsa a shekaru 26 da suka gabata lokacin da ya yi wannan mulki. Sai dai Bala Ibrahim ya mayar da martani kan cewa buƙatar Arewa ta Tsakiya ba ta da tushe kuma ba ta da tushe ballantana makama. Ya ce yankin bai taka gagarumar rawa a zaɓen da ya gabata ba tare da ya nemi irin wannan buƙata, kuma a yanzu lokacin tattaunawa na mukami tunda Tinubu bai kammala wa'adinsa ba. Wannan dai batu Middle Belt ce ta kunno wuta akan cewa tunda ta rasa shugaban fati inda ake ƙoƙarin saka Yahaya Bello, yanzu dole suna buƙatar a ba su mataimakin shugaban ƙasa. Shin kuna ganin cewa idan aka bawa Najeriya ta Tsakiya mataimakin shugaban ƙasa, Bola Ahmed Tinubu zai samu gagarumar ƙuri'ar da ya samu a shekara ta 2023? Mu haɗu a comment descriptions, kar ku manta da share ɗin bidiyon zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Tashar AA Boka tashar ku ce, mun gode, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba.